In hankali na yayi dubu a tashe yake akan wannan magana da ta faɗa.
Ni abin da nake so da ki, ki ɗauka wannan abin ba komai ba ne, ki cire shi daga cikin zuciyarki. Ki toshe kunnuwanki kamar ba ki taɓa jin wannan magana ba. Ni kuma abin da nake so kenan.
To ka sa hukuma ta kama ta. In kai haka, to babu wanda zai dube ka kuma da wani zargi kai.
Anya ku Alhaji zai iya faɗa tunda ya san ni kakan matarsa ce.
In kin min alƙawari ba kya cika min.
Ya ai Rabi, ai da aka rabu da ita ba fa nisa ta yi da mu ba.
Kina gani ina rarrashin ƙanwarki ta daina kuka, ke kuma sai ki zo mu kuka, za ki karya min zuciya. Ki daina kukan nan, Bilkisu.
Ka fita min daga gida kafin raina ya ɓaci, wallahi ne wasan kura da kai a cikin gidan nan.
Amma me zaka je kai a wajenta? Matar da kowa gudunta yake saboda Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dole hankalinki ya tashi. Annoba ta dawo.
Baba Bilkisu.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah ki saurari zance na abin da zan ce. Dan Allah dan Annabi.
Domin wannan maganar ta hana ni sukuni kuma ta hana ni nishaɗi da walwala.